Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata, ne muku fatan alkhairi da fatan wannan wata da muke ciki, Ubangiji Allah ya bamu ladan da yake cikin wannan watan, Allah ya haɗa mu da alkhairan da ke cikin wannan watan, sharrin da yake cikin wannan watan Ubangiji Allah kai mana maganin shi saboda Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, ni dai wani roƙo ne muke so mu yi a wani bawan Allah a nan Katsina Road, wani abu da ya faru. Ina ji ya kai kamar kusan kwana nawa ne dai yanzu faruwar abin nan. Aka samu saɓani tsakanin wani ma'aikaci da civilian, kuma har Allah ya yi cewan wannan hanyar ita ce sanadin tafiyar wannan bawan Allah. Sai ya zamana su kuma matasa na unguwar abun bai musu daɗi ba, ko ba haka ba, tunda dama idan irin wannan ya kasance dama dole sai an ji ciwon abun a cikin rai, more especially idan aka ce yau an rasa rai. Sai an ji ciwon abun, kuma ko ma meye mutum zai iya aikatawa, ba ma wai a kankin kansa ba, a kai kanka da abin ya faru a kanka, a ɗan uwanka da ya faru a kanka, idan kana da yadda za ka yi, za ka yi, idan ba ka da yadda za ka yi, ko da a ce ko ɗan yaya ne, idan ka ga cewan za ka ɗan yi wannan abin, ya ɗan abin ya ɗan ragan maka a cikin ranka, za ka iya yi. To, su ya zamana ko akwai wani babba ne da ya shigan musu ta'aziyya, sai suka yi masa ihu. Da suka yi masa ihu, shi kuma a matsayin shi na babba, ko ba haka ba ne ba, maimakon ya yi haƙuri ya ɗauka kamar irin zafin ciwon abun ne da yake cikin ransu shi ya sa suka yi wannan abun, amma idan a hayyacinsu ne ai ba su isa sun yi wannan abubuwan ba. Sai ya sa a rinƙa kakkama su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu matasa a eriyan sun yi ƙaura, matasa a eriyar sun guggudu. Dan ni yanzu ma a maganan da nake yanzu akwai wani wanda ya kira ni ya ce yana neman ɗoki, ya ɗauka ko ina zaman kaina ne, zai tattaro zai dawo inda muke da zama. Sai na ce masa a'a, mu dai za mu yi roƙo da ka duba girman Allah, da ka duba girman Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ka ce kowane matashi da ike unguwan nan a bi shi a kama shi sakamakon wannan ihun da suka yi maka. Ai a rayuwa ta duniya Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma haƙuri yake da mu. Dukka kowa a rayuwa ta duniya, in dai ka ce ba za ka yi haƙuri a rayuwa ta duniya ba, wallahi ba za ka taɓa cin ribar rayuwa ba. Ka sa a kwashe matasan nan, idan an kwashe su ƙarshen ta aje a kai shi prison a ajiye su, iyayensu da talauci za su ci na abincin da ake fama da shi a garin nan, ko kuma da me kuke so su ji a rayuwa ta duniya? An kashe musu ɗan uwa, kuma ba a zo an haƙurƙutar da su ba, sai a biya su kuɗin jinin da aka zubar musu mana, kuɗin diyya ba a biya su ba. Sannan kuma an zo an ce a zo a kakkama matasa, a zo a kai su prison a je a ajiye su. Idan an ajiye su a prison ɗin me za su yi? Shikenan kawai ka ji daɗi a rayuwarka ta duniya, kawai an kama matasa an je an kai su prison, an je an kama su an ajiye su. Me amfani irin wannan? To me ribar ka a matsayinka na babba, a matsayinka na mai hankali wanda ka fi su hankali da tunani? Ni na ga ciyaman ɗin da ya fita taron siyasarsa, a gaban shi aka fito aka ce ba ma yi, suka ɗauke wata suka buga masa, wallahi bai ce musu komai ba. Sai kai da mutuncinka da komai da girmanka da kamalarka, fi sabilillahi zaka zo ka ce zaka zubar wa da kanka mutunci. Dan Allah dan Annabi, wannan ba girmanka ba ne, ba girmanka ba ne. Dan Allah dan Annabi ka duba darajar wannan watan mai albarka, ka janye ma yaran nan wannan hukubar da kake nema ka saka su. Hankalinsu a tashe yake wallahi. Babu samari kwata-kwata a wannan ariyar wallahi ta Katsina Road. An kashe musu, sannan kuma an sa duk a kame su. Wannan irin rayuwa ne. Watan Ramadan fa muke ciki. Watan Ramadan fa muke ciki. Haba dan Allah dan Annabi, yaran nan na brigade gaba ɗaya, gaba ɗaya yaran nan na brigade gaba ɗaya duk sun yoye.
Kuma suna da gaskiya, iyayensu ba su da yadda za su yi su karɓe su idan an kama su. A matsayinka na babba, ka duba girman Allah, ka duba girman Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai wa yaran nan 'yan brigade afuwa. Kai wa yaran nan brigade lamani saboda Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkan wannan watan, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ni idan ka ce ma wallahi in kama sunanka in durƙusa ƙafata bibbiyu in baka haƙuri a madadin wa'innan yaran na brigade, na rantse da tsarkin mulkin Allah zan yi. Saboda talakawa ne, iyayensu ba su da shi, ba su da hali. Duk sun gudu yaran. Kuma ma ai tun da duk sun gudu ma ai sun san tsoro suke ji. In ba don haka ba za su tsaya. Inda abu mai kyau suka yi ai za su tsaya. Ka yi haƙuri saboda Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka yi haƙuri don girman Allah. Ka yi haƙuri don Allah don Annabi. Ka yi haƙuri ka rabu da yaran nan saboda Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗana kowa ne. Kai ma naka baka san wanda za su yi wa ba, kuma su yi haƙuri su rabu da su. Na gode. Ta ku har kullum Fati Usman, wadda kuka fi sani da Fati Slow Motion. Ramadan Kareem.